Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. A Najeriya, hukumar NDLEA ta sanar da kame mutane kusan 19,000 da ke safarar miyagun ƙwayoyi. Wata ambaliya ta afkawa jihar Diffa a jamhuriyar Nijar bayan ɓallewar ruwa daga tafkin Chadi. Donald Trump ya sabunta kira ga Canada don ganin ta haɗe da Amurka. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa, ya bayyana cewa hukumar ta yi nasarar cafke mutane 18,500 da ake zargi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a bara kaɗai, yayin da kuma ta ƙwace kilogiram miliyan 2.600 na haramtattun kayan maye. Abraham Gaba Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Shugaban na NDLEA ya faɗi haka ne a yayin ƙaddamar da sabon ofishin hukumar wanda gwamnatin Amurka ta baiwa NDLEA gudunmawarsa domin tattara da kuma tantance hujjoji kan miyagun ƙwayoyin da aka kama.
Agency and the good people of Nigeria, I wish to convey
Brigadier Janar Buba Marwa kenan ke jaddada godiyarsa kan gudunmawar Amurka ga Najeriya wajen yaƙi da matsalar safarar miyagun ƙwayoyi.
Unwavering support to Nigeria in the fight against the menace.
Wannan ofishin dai na da matuƙar muhimmanci wajen tattara hujjojin da za su sauƙaƙa gurfanar da waɗanda ake zargi da aikata laifukan da ke tattare da ta'ammuli da muggan ƙwayoyi. To ko me jakadiyar Amurka a Najeriya za ta ce?
There are still problems in the world, and obviously the global community is
Ms. Jo Ellen George kenan ke faɗin cewa wannan matsalar ta ta'ammuli da muggan ƙwayoyi ta zama ruwan dare gama duniya, domin kuwa har mutuwa take haddasawa tsakanin matasa a can Amurka, a cewar ta.
For Americans aged 18 to 49.
To ko da yake duk da ƙoƙarin da hukumar NDLEA ke yi na magance matsalar safarar ƙwayoyi a Najeriya, amma Marwa ya ce akwai saurar na akaba, domin kuwa babu alamun kawo ƙarshen wannan matsalar a nan kusa. Daga cikin mutane sama da 18,500 da hukumar ta NDLEA ta cafke a bara, an gurfanar da mutum 3,250 a gaban kotu, da suka hada da wasu mutane 10 da ke zama gaggan masu safarar ƙwayoyi a Najeriya.
A Najeriya, matsalolin tsaro na ci gaba da ta'azzara a yankin arewacin ƙasar da matakan da mahukunta ke ɗauka. Inda ko a wannan Talata wato labaran sace mutane 46 'yan bindiga suka yi a jihar Zamfara ya kaɗaɗe kafafen yaɗa labarai na gida da ƙetare. Zalika wasu kafafen yaɗa labaran ƙasar sun rawaito cewa 'yan bindiga sun ƙaƙaba wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Tsafe harajin jimillar da ya kai sama da naira miliyan 100. Sai dai majiyoyin da muka tuntuɓa a yankin sun ce ba haka zancen yake ba. Ƙasashen Chad da Senegal sun mayar da zazzafan martani kan kalaman shugaba Emmanuel Macron na Faransa bai da ya ce Paris na dakon godiya daga waɗannan ƙasashe game da rawar da ta taka na kange 'yan ta'adda daga ƙwace yankin Sahel baki ɗaya. A jamhuriyar Nijar, an samu ambaliya da ta taso daga tafkin Chadi irin wadda tsawon shekaru 50 kenan rabon da a ga irinta a gundumar Gegime da ke jihar Diffa, wadda lalata gonaki da kadarori masu tarin yawa. Ambaliyar ta afku a wannan Litinin ta kuma shiga garaken bisashe da rijiyoyi. Ga ƙarin bayanin daga mai martaba sarkin Gegime, Mai Inusa Mai Manga.
Gashi nan Allah ya kawo mu yau a sitkin Kimegana, wurin da mata da maza na Gegime da suke aiki. To yau kamar da mu sani mu yau ya kai shekara 50 nan wajen ruwan lak bai zo ba. To da ba mu yi ba tamma, gashi nan yau Allah ya kawo shi cikin Kimegana. Gashi nan ruwa kuna gani yana kuka, yana gudu, yana tahiya. Mun zo tare da duk manyan mu na garin Gegime da préfet da SG kinsu, Force de défense sécurité da directeur départemental kinsu da kowa. Gashi nan muna cikin daidai bakin ruwan muke a cikin site kin Kimena. Kuma site wannan alheri da yawa ne, akwai lemu da diyansu da goyaf da dabino, irin babu alherin da babu a cikin na. Gashi nan duka ruwa ya kenye su. Baya wannan gwamnati ya sa kuɗi da yawa da panneau solaire da rijiya modern, duka ga sunan cikin ruwa. Allah shine abun shi mai badawa, shine mai amsawa. Allah ya gwada mun alherin shi na gaba.
Kalaman sarkin wato Gegime, mai martaba Mai Inusa Mai Manga. Amurka.
Ta zargi Rasha da taimakawa ɓangarori biyu da ke ƙazamar rikici da juna a Sudan domin cimma wani burin ta na siyasa. Jakadiyar Amurkan a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ita ke bayyana hakan yayin wani zama da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi a farkon makon nan. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Linda Thomas ta yi wannan zargi mai girma ne yayin da take tsokaci akan matakin da Rasha ta ɗauka a watan Nuwamba na hawa kujerar naƙi kan ƙudurin kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya na bayar da umarnin tsagaita wutar nan take a Sudan, duk da cewar ragowar ƙasashe 14 masu kujerar dindindin sun goyi bayan hakan. A lokacin da aka nemi ƙarin bayani kan zargin jakadiyar, sai kakakinta ya kada baki ya ce suna sane da yadda Rasha ke ci gaba da hada-hadar cinikayyar zinare tsakaninta da gwamnatin sojin Sudan, wanda ke tattare da manufa ta kare muradunta. Don haka suke yin Allah wadai da duk wani taimako, walau na kuɗi ko na makamai, da Rashan ke bi ta bayan fage wajen baiwa sojojin ƙasar da kuma 'yan tawayen da ke rikici da su. To sai dai mataimakin jakadar Rasha a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, Dmitry Polyansky, ya bayyana ikirarin na Amurka a matsayin abin kunya, la'akari da yadda take yin gaban kanta wajen tuhumar sauran ƙasashe ba tare da hujja ba.
Ta Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka sun yi kakkausar suka kan yadda yarjejeniyar tsagaita wuta a Jamhuriyar Congo tsakanin sojin gwamnati da 'yan tawayen M23 ta gaza aiki, daidai lokacin da mayaƙan ke ci gaba da mamayar yankuna a arewacin lardin Kivu. Guda cikin yankuna masu muhimmanci da M23 ta ƙwace a baya-bayan nan shine garin Masisi da ke lardin na Kivu, a wani yanayi daɗin fararen hula ke ci gaba da tserewa don kaucewa rikicin. Lamarin yau da kullum sun gurgunce a sassan birnin Conakry na Gini bayan da aka kulle dukkanin wuraren hada-hadar jama'a sakamakon ƙaƙƙarfar zanga-zangar da ƙasar ta gani don nuna adawa da matakin gwamnatin soji na tsawaita wa'adinsu a karagar mulki. Masu zanga-zangar sun gudanar da gangamin ne don neman kawo ƙarshen gwamnatin soji, lamarin da ya kai ga arangamar su da jami'an tsaro ta yadda aka kame tarin masu gangamin, inda bayanai ke cewa mutum guda ya rasa ransa, wasu da dama kuma sun jikkata. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya sabunta kira ga Canada don ganin ta haɗe da Washington wajen komawa ƙarƙashinta, kiran da ke zuwa bayan murabus ɗin Prime Minister Justin Trudeau, jagoran da suka fafata da Trump a wa'adinsa na farko. Hauwa Aliyu na ɗauke da ƙarin bayani.
A cewar Donald Trump, idan har Canada ta koma ƙarƙashin Amurka, to ko shakka babu za ta samu garkuwa daga barazanar ƙasashe irin China da Rasha. Haka zalika ƙasar ba za ta fuskanci sabbin haraji kan kayayyakin da take sarrafawa ba da kuma wadda take shigar da ita ƙasar ta Amurka. Donald Trump, wadda ke gab da shan rantsuwar kama aiki, ya ce idan har Canada ta koma cikin gamayyar Amurka, babu ko ƙasa guda ɗaya da za ta iya mata barazana, saɓanin halin da take ciki a yanzu ta yadda jiragen China da Rasha ke ci gaba da shawagi a iyakarta. Wannan dai ba shi ne karan farko da Donald Trump ke irin wannan kira ga Canada ba, domin ko a wa'adinsa da ya gabata ya buƙaci makwabciyar tasu ta koma ƙarƙashin don ƙara ƙarfin Washington. A Litinin ɗinnan da ta gabata, Justin Trudeau ya sanar da murabus daga kujerar mulkin Canada, wadda ya kawo ƙarshen matsin lamban da yake fuskanta daga jam'iyyar da ke ganin mummunar koma baya ƙarƙashin mulkinsa na shekaru 9.
Ta masu shiga tsakani a ƙasashen Qatar da Masar da kuma Amurka sun shiga wata tattaunawa bisa ga ƙoƙarin da suke na samar da yarjejeniyar da za ta kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila a Gaza na tsawon watanni 17 da zuwa yanzu ya halaka mutane fiye da 45,000. Ma'aikatar harkokin wajen Qatar ce ta sanar da shiga tattaunawar, sai dai babu cikakken bayani kan abin da wato za a mayar da hankali a kai. Masu bincike na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Koriya ta Kudu sun sake samun sabon umarnin kotu don kame tubabben shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol don amsa tambayoyi. Umarnin da ke zuwa bayan janyewar da jami'an tsaro suka yi a makon jiya sakamakon yadda Yoon ya yi tsayuwar gwaman jaki tare da turjiya a kaman nasa.